Atahu, mutum ya kasance yayin da ya saki matarsa, to shi ya fi cancanta da fahu a haƙu bi raj'atiha, shi fi cancantar ya mayar da ita. Mutum ya saki matarsa saki wanda musulunci ya yi izini a kansa, saki ɗaya ko saki biyu, to shi fi cancantar in yana so ya ce to ya dawo da matarsa wance, muddin sakin nan bai kai uku ba.
وإن طلقها ثلاثا فنسخ ذلك بقوله تعالى.
Wa in tsallaqaha thalathan, ko da ya sake ta sau uku. A da wannan hadisi yana mana bayani akan yadda hukuncin saki yake kafin, wato a farko farkon musulunci, irin yadda mutum zai ce ya saki matarsa sau ɗaya kuma ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba ya ce ya dawo da ita. Yake da dama in ya saki biyu ya ce ya dawo da ita, muddan ba ta gama tsarki uku ba, yake da wannan damar. To a da can a farkon lokaci, farkon musulunci, ko da saki uku aka yi ko saki uku ne, mutum yana cewa ya dawo da matarsa in dai bata tsarki uku ba. Ana fahimta ko? Eh. Amma daga baya fa nusikha zalika, sai aka shafe cewa in har mutum ya saki, in dai saki ya kai uku kuma ya ce ya dawo da ita, to sai aka shafe wannan daga baya. Menene ya shafe wannan? Shine faɗin Allah subhanahu wataala, at-talaqu marratan. Wannan aya ce ta shafe cewa idan mutum ya saki uku kuma yana da damar kome, saboda faɗin Allah subhanahu wataala at-talaqu marratan. Shi saki wanda ake yin sa sannan kuma a yi kome, mutum ya dawo da matarsa bayansa, so biyu ne, sakin farko da saki na biyu. Amma in ya kai uku ba wannan damar. Wayan ɗallaka ha
أو تسريح بإحسان.
Auta min isa ne. In yayi saki na ɗaya akwai damar kome, saki na biyu akwai damar kome. To daga na biyun nan babu abin da ya rage masa sai ɗayan biyu, sai me? Imsakun bi ma'rufin, ya riƙe ta da abin da yake sananne a shari'ance, aw tasrihun bi ihsani, ko kuma ya sake ta da kyautatawa. Amma babu damar a sake kome bayan sake na uku hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai matan nan ta fita ta aure wani mijin daban ba shi ba, ko sai mijin nan ya sadu da ita saduwa ta haƙiƙa, sannan in ya rabu da ita, in akwai buƙatar kuma wannan miji na farko ya sake komawa da ita, to zai komi tare da ita.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan su ne suka roci wannan.
عن أبي الصهباء رضي الله عنه قال لابن عباس:
An samu daga Abu Sahaba'i, Allah ya ƙare dagare shi, su kuma ya ce lallai ya je ya tambayi Abdullahi ibn Abbas.
أتعلم أن ما كانت الثلاث تجعل واحدة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم؟
Shi wannan Abu Sahaba'i shi ne je ya samu sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ya tambaye shi, ya ce kana sanada saki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya saki matarsa ya ce ya mata saki uku?
وأبي بكر وأبي بكر.
Har zamanin sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda.
وثلاثا إمارة عمر.
Har kuma shekara 3 daga hilafar Sayyidina Umar bin Khattabi. Ka san cewa idan mutum ya je ya saki guda uku a matsayin ɗaya yake? An yi haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi haka zamanin khilafar sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yadda, haka kuma shekaru 3 na khilafar sayyidina Umaru, duk haka ake. Inda mutum zai ce ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya a guri ɗaya, to wannan a matsayin saki ɗaya yake. Ana ji ko? Magana da yake kiran da shi da Abdullahi bin Abbas. Fa qala Ibn Abbas na'am.
قال ابن عباس: نعم.
Abdullahi bin Abbas ya ce haka ne, lalle na san haka.
A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon lokaci an yi lokacin da ya zama idan mutum ya saki uku a matsayin da yake. Haka zamanin Sayyidina Abubakar gaba ɗaya har zamanin Sayyidina Umaru, shekara 3 ta daga hilafarsa, inda mutum zai ce ya yi saki uku lokaci ɗaya, to wannan a matsayin saki ɗaya yake a guri ɗaya a lokaci ɗaya.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما:
To a nan sai Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa:
كان الطلاق على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة.
Yace lallai saki ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da lokacin Sayyidina Abubakar da shekaru 2 na khilafar Sayyidina Umaru, wato saki uku a matsayin saki ɗaya yake.
وقال عمر بن الخطاب.
Ana fahimta bayanin nan ko? Haka lamarin yake a zamanin Sayyidina sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin Sayyidina Abubakar, har shekara 2 ta khilafar Sayyidina Umaru. To fa a lokacin bayan ƙarewar shekara biyun nan na khilafar Sayyidina Umaru, to sai lamari kuma ya fara canjawa. Menene ya faru kuma a sannan?
وقال عمر بن الخطاب:
Sai Sayyidina Umar ɗan Khattab yake cewa:
إن الناس قد استعجلوا في أمر قد كان لهم فيه آيات.
Sai na Umar sai ya ga wannan zahira ta fara yawa, kowa wanda da yake so sai ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya, da an magana sai ce ai ɗaya ne, kuma sai ya komai da matarsa ya ci gaba da rayuwar aure da ita. Sai na Umar ya ga abin ya yi yawa, abin ya yi yawa, abin ya yi yawa. Sai yake cewa lallai mutane fa suna gaggawa a cikin lamarin da ya kamata su dinga takatsantsan a kansa. Mutane suna wasa da lamarin aure, kowa sai ya zo ce ya yi saki uku, kuma da an magana sai ce ai ɗaya ne, kuma ci gaba da zama da matarsa. Iga abin ya fara, wato an mai da abin wasa, an mai da abin wasa da addini. To saboda haka a matsayinsa na ɗaya daga cikin khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su hudun nan waɗanda manzon Allah ya ba su shaida cewa suna da dama su zartar da hukunci akan addinin musulunci akan komai, kuma ya ce in sun yi yayo, in kuma sun yi mu bi su. Su ne a hadisi ingantacce yake cewa: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, abdu alaiha bin nawajiz. Na hore ku da sunnata, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku bi sunnata wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, na kuma hore ku da bin sunnar halifofina masu shiryawa, abdu alaiha bin nawajiz, ita ku dinga kama su da fira in sun muku abin da yake na sunna suka tabbatar, to ku kama da ƙarfi da fira haƙuri, ku kama ku riƙe da fiƙa, irin yadda in ka kama, idan mutum mai lafiyayyen haƙori ya kama bargo ko shadda ya cije da fiƙa haƙorinsa za ta ƙwato. Irin wannan riƙon maza Allah ya ce idan alhulafa'ul arba'a suka yi mana, in sai mana umarni da sunnar sa, ta irin wannan kamawar ita ya kamata mu dinga yi. To sai na Umar sai ya zartar da hukunci, ya ga ana neman a mai da aure ya zama wasa, sai ki uku yana nema ya zama son zuciya wasa, sai ya yi mai.
فلو أمضيناه عليهم فأمضيناه عليهم.
Sai na Umar ya ce abin da ya kamata, me zai hana mu zartar da hukuncin cewa duk wanda ya kuskura ya ce ya yi wa matar saki uku a lokaci ɗaya a guri ɗaya, ukun na ta tabbata? Maimakon a ce idan ya uku a lokaci ɗaya a guri ɗaya a ce a matsayin ɗaya yake. Sai na Umar yake cewa to lokaci ya yi fa ina za mu taka birki irin wannan wasan da ake a lamarin aure, mu kawo ƙarshensa. Duk wanda ya ce yi wa matar saki uku lokaci ɗaya, to mu tabbatar masa da cewa saki ukun nan ya tabbata, ba shi da ikon da zai ci gaba da aure da ita hatta ta yanki hazaujan gairau, sai ta koma ta aure wani mijin daban ba shi ba, sai ya kusance ta kusanta ta haƙiƙa, sannan in sun rabu kuma ya dawo in yana so su ci gaba da zama tare.
To wannan kuma tare da matsayin Sayyidina Umar na cewa shine khalifatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci, bai fai ba sai da ya tara sahabbai, sai da ya haɗa sahabbai shawara da su, suka haɗa ra'ayi baki ɗaya, suka ce mun yadda da wannan abin da ya kamata a zartar kenan. To da sai na Umar abin da yana da ikon da zai zartar da shi shi kadai a matsayinsa na halifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai da ya kirawo sahabbai suka haɗu, suka yi shawara, suka ga cewa su tabbatar da haka, sannan suka tabbatar da haka. Saboda haka da aka yi wannan, ko ya zama wannan abin da Sayyidina Umar ya yi da shi da sahabbai ya zama shi ne abin da ijma'in al'umma na malamai ya tafi a kansa. Ya zama dukkanin limaman nan guda huɗu, Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, duka sun gamu akan cewa duk mutumin da ya kuskura ya yi saki uku ga matarsa a lokaci ɗaya a guri ɗaya, to sun zartar da cewa wannan sakin ba za a ce a matsayin ɗaya yake ba, ya zama saki uku ne a tabbace. Suka haɗu suka yi wannan. Saboda haka limaman wannan namu guda huɗu su ma suka taɓa akan haka. Kun ga kenan magana ta ƙare ko? Wannan shine abin da jamhurin malamai suke tafi a kansa. Sai na Abdullahi bin Abbas duka da sauran kunzumomin sahabbai akan haka suka haɗu.
رواه مسلم وأبو
Akwai wani hadisi wanda al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rawaita da kuma al-Imam Abu Ya'la, Allah ya ƙara musu yadda, a cikin lamarin Rukanatu, sai na Rukana, Rukana ɗan Zaidu. Shi wannan sahabi ya sami irin wannan yanayi, ya taɓa haka a zamanin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, ya fusata yi wa matar tasa suke uku. Saboda haka ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga abin da ya faru a kansa. Sai shugaba ya ce masa, to shikenan, jika ɗaya ne. Ana ji ko? To wannan hadisi hadisi ne ko ingantacce ne, amma ana yi masa tawili. Tawilin da ake masa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta wa Rukanatu ci gaba da wannan zama a wannan lokaci. To amma bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da khilafar Sayyidina Abubakar, khilafar Sayyidina Umar, to kuma lamari ya canja daga yadda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar a zamaninsa ya ga wannan abu ya zama ruwan dare, an mai da saki uku wasa, an mai da shi kamar kurɓar shayi, kowa yana yi, kowa yana yi, kowa yana yi. To shi kuma yana da amanar khilafar ma'aikin Allah sallallahu, ba zai bar lamarin addinin musulunci, lamari na sunna babba irin wannan na aure, ya zama wasa ba. Saboda haka ya ga lokaci ya da zai ɗauki mataki akan taka wannan abin da ake burki. Saboda haka ya nemi shawarar yan uwansa sahabbai, suka tsaye da hukuncin cewa duk wanda ya ƙara wannan gangancin to ga hukuncinsa. An fahimta ko? Saboda haka sai na Umar yayi tabbatar da wannan hukunci. To kun ga kenan wannan abin da ya faru a wancan lokaci na wannan hadisi na sayyidina, wato na Rukana, to mu'awwali ne. Bayan wannan lokaci an yi shi, wannan lokaci ya wuce. Amma wannan maslaha wanda Sayyidina Umar ya gani cewa a rufe wannan ƙofa, ita ce abin da sahabbai suka tafi a kanta. Ana ganewa ko? To saboda haka wannan ƙofa an riga an rufe ta. Yau irin abubuwan da suke faruwa na mutane sun mai da lamarin aure wasa. Saki uku, mutum yana takamar kuɗi ya ishe shi, ina da kuɗi, ina da wadata, yanzu yanzu nan abin da bai kai ka bace ya saki matar saki uku. Kuma sannan bayan yayi wannan saki uku wanda nake gaya muku, an jarraba an samu cewa duk wanda ya wannan saki uku, Allah yakan masa wata jarrabawa, a ɗora masa kuma san wannan matar cewa sai ya daɗe ita. Sannan kuma ya zo shiga uku, ya shiga 100, ya rasa yadda zai yi. A dinga kame kame a jirgin wancan malami, a jirgin ba akwai wanda suke cewa ma wai har ana zuwa a je a ce a yi wani yanka, ko a yanka a yanka, ko sani ake yanka ko menene, wasu masu masa wasu 'yan dabaru na malamai su cinye masa kuɗi. Idan aka yanka iri kaza, iri kaza, iri kaza, Za ka iya zuwa ka ci gaba da zama da matarka, za ka iya komar da ita bayan saki uku. To wannan hukunci fa an shafe shi, babu shi. Ya kamata a sani lamarin aure bai kamata ya zama wasa ba, kamata ya a gina shi akan tabbas, akan haƙiƙa. Ba lamarin aure ya kamata ya masa wannan rukun sako-sako ba, saboda akwai haɗari a ciki. Mutum ya je akan son zuciya, ya je ya dinga zama da matar da zai zama yana zaman da ba zaman sunna ba, ba zaman aure ba. In fa aka je aka wannan laɓa-laɓa ɗin sama-saman, an san fa zaman da ake ba zaman aure ba ne. Mutum zai je ya dinga ba fidda zuriya, amma ya zama zuriyar nan ba 'ya'yansa ba ne na halal. Saboda haka ba lamari ne wanda za a dinga ɗaukarsa da wasa ba. Allah ka laɗafa mana, amin.
عن أسامة بن عمرو يزيد رضي الله عنه قال:
An karɓo daga gare shi, Allah ya ƙara masa yadda ya ce.
قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقلت: يا رسول الله، إني طلقت امرأتي البتة.
Ya ce ya Rasulullahi, ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama lalle shi ya yi wa matarsa saki batti, wato saki batti shine yankakken saki wanda babu kome bayansa.
فقال: ما أردت بها؟
Shugaba ya ce to me kake nufi da wannan
قلت: واحدة.
wannan saki batti da kace kayi? Ce shi a cikin zuciyarsa abin da yake nufi saki ɗaya yake nufi.
قال: والله ما والله قلت.
Qala Eh, qala wallahi qultu wallahi qala huwa ma aratta.
والله قال.
Yace wallahi ka raɗe da Allah cewa battin nan da ka faɗa a bakinka, amma a zuciyarka saki ɗaya kake nufi.
وهو ما أردت.
Yace da manzo Allah ya ce wallahi ya rasulullahi, na faɗi lafazin saki batti, amma a cikin zuciyata ɗaya nake nufi. Ina tsaye manzon Allah alaihi salatu wassalam kan haka. Sai manzon Allah ya ce mata shikenan, abin da kan faɗin nan shine a gare ka, wannan ɗayan da ka faɗa shine.
رواه أبو داود والترمذي والشافعي والحاكم وصححه.
Imam Abu Dawuda, Imam Tirmidhi, Imam Shafi'i suka rawaito wannan, sannan kuma shi Imam Shafi'i Hakimu ya rawace shi, kuma Hakimu ya inganta shi.
عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, kuma ta samu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai lalle manzo Allah ya ce:
طلاق الأمة تطليقتان.
Ita sakin baiwa, idan mutum ya auri baiwa, idan zai sake ta, sakin da yake yankakken saki to biyu ne kawai. Biyu ake in dai baiwa ce, in aka yi mata ɗaya aka sake biyu, to shi na aure ya ƙare. Ya ce mai yanci za a yi mata saki zai kai guda uku, amma idan baiwa ce to zai zama saki biyu ne kawai ake da shi. Idan mutum ya ɗaya ya ƙara yin ɗaya, to babu dama kuma a ce an ci gaba da zama in dai baiwa ce.
وعدتها حيضتان.
Kuma idda ta baiwa haida biyu ce, tsarki biyu ne. A yayin da idan kuma idda ta zama ta ya ce, tsarki uku ne, saki uku ne, tsarki uku ne. Amma idan baiwa ce to saki biyu ne tare da ita, kuma tsarki biyu ne tare da ita. Amma fa a nan akwai togaciya. Idan mijin nata ɗa ne mai cikakken yanci, ita baiwa ce, to yana da cikakken sakinsa guda uku. Idan wannan cewa saki biyu mace idan baiwa ce kuma da wata idda biyu, sai idan mijin na ce ma bawa ne kamata. Amma idan ɗa mai yanci ya aure mace mai cikakken yanci, mace baiwa, to sakinsa uku ne a kanta, tsarki uku za ta yi a kanta. Saboda mai? Saboda igiyar saki ba a hannun mace take ba. Idan ana ganin baiwa ce, igiyar saki ai ba a hannun ta take ba, a hannun wa take? Tana hannun miji. Saboda haka miji idan ɗa ne yana da cikinsa guda uku. Eh, sai idan bawa ne shi ne za a ce guda biyu. Eh, amin.
الله أعلم.
Allahu ala wa alam.
طلاق السنة والرجعة.
Wannan fasali ko zai mana bayani akan saki na sunna, me saki na sunna, me saki na bid'a, sannan kuma yaya hukuncin kome yake a cikin aure.
قال الله تعالى:
Allah subhanahu wataala ya gaya mana.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم.
Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa asul iddata wattaqullaha rabbakum. Nan Allah yana zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokacin, kuma yana magana da al'ummarsa baki ɗaya. Ya ayyuhan nabiyyu, ya wannan annabi mai girma, idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki matayenku. Wannan ma akwai wata siga ta ban girma da Allah yake masa. Idan mun ɗauka zance Allah yake da shi, to me ya kamata sigar hida ba ta kasance? Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtan nisaa, in za ka saki mata, idza tallaqtumun nisa, sai aka juya damirin sai zama kamar da wata al'umma ake magana, saboda ban girma da Allah yake masa a cikin magana tsakanin shi da shi. In za ku saki matayenku, an gani ko? To ku sake su li iddatihinna, ma'ana yayin karewar iddarsu. Bai halatta mutum ya saki matarsa tana cikin haila ba, sai ya haƙura sai ta yi tsarki, sannan sai ya ce to ya sake ta. Sai ta fara ƙirgarta daga lokacin da ya zama wannan haila ta ƙare, kuma ƙirga suke ta fara daga sannan. Ana ji ko? Don tausayawa, don kada a wahal da ita. In ta fara an ce an sake ta tana idda, to wannan kwanaki an ƙara mata a cikin kwanakinta. Amma da za a bari idan ta tsarki, to sai a sake ta daga nan da ta tsarkin nan, sai a sake ta, sai ƙirgar ta fara daga nan. Kun ƙara yi mata yawan kwanaki kenan. Eh, wa sun iddata, sannan ku ƙirga idda da za ta yi muku. Wata kullaha rabbukum, sannan ku tsorci Allah Ubangijinku.
عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma a nan wato magana cewa horo kan cewa idan za a saki mace sai an sake ta lokacin da take idda, wato sai lokacin da sai ta gama idda, to wannan ya ta'allaka ga matar da take yin haila. An gane ko? Matar da ke yin haila wadda iddata tana da alaƙa da gama iddata, da jininta. Amma idan da misali mutum yana auren da matar da ba ta haila saboda girman shekaru ko kuma ƙanƙantar shekaru, to zai iya sakinta a kowane lokaci. An gane ko? Ba sai ta tun da dama ba ta haila ai. Eh, na'am.
نعم. عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An samu daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, sai na Abdullahi kenan. Hakika shi wata ran ya saki matarsa tana haila a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك.
Sai na Umar sai ya garzaya ya ce, ya Rasulullahi, ga ɗana Abdullahi ya saki matarsa kuma tana cikin haila, kuma ga Ubangiji subhanahu wataala ya hana saki, ya ce kada ya saki wacce tana cikin haila, saboda haka ya za a yi?
نعم. فقال: مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر.
Eh, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sina Umaru, ka gaya wa ɗanka Abdullahi ya dawo da wannan matar tasa da ya saka, ya dawo da ya ce riƙe ta har sai ta yi tsarkin hailarta, sannan sai ya sake ta yayin fara tsarkin nata. Eh, sannan in yana so ya ci gaba da zama da ita, in kuma yana so ya sake ta.
ثم تحيد ثم تطهر.
Sannan ta haila ta sake yin tsarki.
ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء أمسك بعد.
Eh, sannan idan ta yi tsarkin nan, to in ya ga dama yana so kuma sai ya dawo da ita, in kuma yana so ya sake ta shikenan, sai ya tabbatar da saki.
وإن شاء طلق قبل أن يمس.
Eh, in kuma ya ga dama da ta gama jinin nan, to sai ya sake ta kafin ya sake kusantar ta.
تلك العدة التي أمر أن يطلق لها النساء.
Eh, to wannan ita ce iddar da aka umarnin a saki mata bayanta. Za a saki mace a haƙura a batta sai ta yi hailata, to dan da ta gama Ba a kusance ta ba, shikenan sai a sake ta. Wannan shine saki na sunna. Amma a saki mace tana cikin haila, wannan sakin bid'a ne. Allah ya hana haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka.
رواه الخمسة إلا الترمذي.
Marwaitan bai suka ruwaita, sai dai al-Imam Tirmidhi, Allah ya kare da gare shi.
وعنه قال:
Har yau an samu wannan hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce
كانت تأتيني امرأة أحبها.
Ya ce wata ran ya aure wata mace wadda yake tsananin ƙaunarta.
وكان أبي يكرهها.
Yace amma kuma mahaifinsa kuma baya santa. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, shi ya auri matar yana Allah ya ɗora masa santa, amma mahaifinsa sai na Umar kuma baya son wannan matar.
فأمرني أن أطلقها.
Saboda haka ran nan sai na Umar sai je ya same shi, ce Abdullahi, saki matan nan taka. Irin dai abubuwa da suke faruwa.
فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له.
Sai na Abdullahi ya ce sai na tafi na garzaya na samu shugaba sallallahu alaihi wasallama, na gaya masa, ya Rasulullahi.
فقال: يا عبد الله، طلق امرأتك.
Eh, ya Rasulullahi, ga mahaifina, ina zaune da matata kuma ina santa, ya ce lalle sai in sake ta. Sai shugaba ya ce masa, Abdullahi, saki matar taka, sake ta.
رواه الترمذي وأبو داود.
Imam Tirmidhi da Imam Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi. Wannan ana cewa wato khususiyya ce. Girman Sayyidina Umaru a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman sa a gurin Allah, shi yasa manzo Allah ya bashi wannan damar. Shi yasa manzo Allah ya bashi wannan damar. Khususiyya ce ta sa manzo Allah ya bashi. Amma in ba haka ba, uba ko uwa ba su da haƙƙin su zo su samu ɗansu su ce lallai ya saki matarsa in ba da wani haƙƙi na shari'a ba. Sai idan an ga wata illa bayananniya, wadda ta illa ce zahira a shari'ance, shari'a za ta so a ce ɗansu bai auri wannan matar ba. Idan aka yi auren, to suna iya zuwa su ce ɗansu ya saki wannan matar. Amma idan ba haka ba, to uba ko ɗa ba shi da haƙƙin ya zo ce ɗansa ya saki matar da yake aure don shi ba ya santa. In dai ɗan nan yana son matarsa kuma suna zaune lafiya, sannan ba su taka wani haƙƙi na shari'a ba. Ana fahimta ko? Yanzu ayar misali, uba ya zo ya ga ɗansa ya auri mace, kuma lokacin da ya auri wannan mata bai shawara da shi ba, sai daga baya sai aka gane cewa wato matan nan da ya aura matsafiya ce, ba ta da sana'a sai tsafi, ko kuma matan nan kafira ce, ko ta yi ridda, ba ta sallah, ba ruwanta da addinin musulunci. To kaga irin wannan hujjoji ne na shari'a wanda idan uba ko uwa ta zo ta ce a saki ɗa, to ana iya, wato akwai hujja ta shari'a, to nan sai ya bi ta akan wannan lamari. Amma idan ba haka ba, to babu wannan damar. Ana ji ko? Kuma akwai wata tajriba ita ma da takan auku, illa ba da yawa ake samu ba, amma jifa-jifa ana samun irin wannan. Wato akan sami sai ka ga wata uwa Allah ya ɗora mata kishi da matar ɗa. Ana samun hago? Eh, ta ɗauki matar ɗan nan sai ka ce ita ce kishiyar. Ta kaba mata ƙahon zuƙa, ko ba wani dalili a shari'ance. Ba ga akwai wannan. To a wannan idan an sami irin wannan larurar, to ɗa, wato uwar ba ta ikon ta ce lallai sai ya saki matan nan tasa. Ko uba bai da wannan ikon. In dai kawai mujarradin wani abu ne haka. Kuma na san wata ƙadiyya wato ta faruwa, kuma akan samu waɗansu matan za ka ga Allah sai jarabe su da wani bala'i. Idan aka ce mace ta haifa ɗa, musamman babban ɗanta namiji, musamman babban ɗa, to fa da ya yi aure shikenan Ko idan aka ce a ce mijinta ya mutu, an bata daga ita sai wannan babban ɗanata, to idan ɗan nan ya ta san aure, idan masu irin wannan halin ne, ba za su mashi auren ba. Da an zo an daidaita magana aure, sai ka ji uwar ta ce bata yadda ba. Da ta ga auren za a yi daga sai da bata yadda ba, sai ta hana auren. Sai kishin da take wancan mijin nata wanda suka rabu ko wanda ya mutu, sai ya dawo kan wannan babban ɗan nata. Ana samun irin wannan abubuwa. Eh, a wannan larura ce. Eh, irin yadda ake samu akan iyayen maza, ana samu kuma kan iyaye mata. Eh, a sani dai uba matsayinsa na uba yana nan, uwa matsayinta na uwa yana nan. Allah ya izini ɗaya biyayya ga uwa da uba, amma akwai kuma haddi na shari'a. Saboda haka ba daidai ba ne uba haka kawai dan yana ƙin matar da ɗansa ya aura ya zo ce lallai sai ɗansa ya sake ta, ko kuma uwa ta kafa mata ƙahon zuƙa ta mata so ta tare a gidan ɗan, kuma duk abin da za ka yi ta ake da abin da ya kamata a soka da wanda bai kamata a soka ba, ta sa musu ido. Wannan duk ba daidai ba ne a shari'ance. Eh, Allah ya mana afuwa.
رواه أبو داود والنسائي.
Al-Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i suka rawaito wannan.
وقال محمود بن لبيد رضي الله عنه.
Mahmud dan Labidu, Allah ya ƙara masa yadda ya ce.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم برجل طلق امرأته ثلاثة تطليقات جميعا.
Eh, an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari na wani mutum da ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya.
فقام غضبان ثم قال:
Sai shugaba ya tashi a fusace. An gaya masa, ya Rasulallah, ga wani nan lokaci ɗaya ya yi matarsa saki uku. Sai ga manzon Allah ya fusata. Lokaci ɗaya ya tashi ya miƙe ya zabura. Yake cewa me?
ويلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم.
Wa ana Shugaba ya miƙe ya zabura ya ce yanzu a dinga wasa da Alkur'ani, a dinga wasa da littafin Allah bayan ina tsakaninku. Wani zai saki sai ya saki uku lokaci ɗaya. Wasa ne da littafin Allah kuma ga nan na tsakaninku. Shugaba ta shi a fusace.
حتى قام رجل
Shi an ga kenan, eh, an ga kenan wato manzo Allah baya son wannan abu. Duk abin da ya kai ga cewa za a yi saki tsakanin ma'aurata, to a nisanci saki uku. A nisanci saki uku. In ta kai ga dole sai an yi sakin nan bayan mafita, to a yi ɗaya. Eh, a yi ɗaya. In wata tafasa ce, in ɓata maka aka yi, idan wani kuskure aka yi maka, aka yi ɗayan nan, in Allah ya kawo ludufi a ɗan wannan zaman da za a yi na kafin ta wannan tsarki guda uku, sai ka ga mutum ya sauka. Ita ta sauka, ke ka sauka, sai a zo a daidaita. Wanda shi yasa ma a musulunce abin da Allah ya fi so, idan aka ce mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu, ba a so ta dinga tafiya ta tafi gidansu, ta zauna a gidan mijinta ta yi wannan iddata ta. Tana ganin sa yana ganin ta. Idan ta farfasar da mijin yayi yana kallanta tana kallon sa, ɗan waɗannan lokutan da za a samu wata uku nan, ɗan wannan tsakanin sai ga ya sauka, sai ya huce. Kafin a kai ga tsarki kuma sai ce ya dawo da ita. Wanda kuma mu al'adar Hausa ta zo ta yi katsalandan al'adar shari'ar musulunci, sai a ce in an ce ya sake ta bata fita ba, sai ka ji ‘yan uwan mata suna zuwa suna cewa ya saki ki amma kike zaune a gidansa, yake ba ki da zuciya, ba ki da zuciya, ni ke jira bayan ya sake ki, ba ki da gidan uba ne? To haka Allah yake so ba a bata ta zauna a gidan inda aka sake ta din. Wannan tafarfasar da yayi da wadda ta yi su ake ɗan lokaci ya zama ita ta huce shi ma ya huce, sai a zo a daidaita saboda zaman su. Amma idan kin kaɗa ta, kun kaɗa ta, kun ce ta fita ta koma gidan ubanta, to shikenan kun lalata maslahar da ake nema a asibiti.
حتى قام رجل فقال: يا رسول الله، ألا أقتله؟
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da ya faru, wanda zo yi saki ukun nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, aka ga ya zabura, ya ce yanzu ina cikin ku ku sahabbaina za a dinga wasa da littafin Allah. Wannan fushin da aka yi manzon Allah ya yi, ɓacin ran da aka yi da gare shi, har wani sahabi sai ce ya zabura, ya ce ya Rasulullahi, je in kashe shi.
Imu izini je kashe shi. Wannan mutumin da ya bata maka, ya maka abin da ya bata maka nan, ban dama in kashe shi. Sun sahabbai aka manzo Allah ba abin da ba za su yi. A zo a fusata shi, a bata masa rai a gaban su. In ga cewa wannan abin da ya dace a masa hukunci da a kashe shi. Amma manzo Allah ya ba da dama a kashe shi ba. Amma akalla dai an fahimci cewa manzo Allah yana fushi da wanda zai saki uku lokaci ɗaya. Kuma an fahimci cewa sahabbai duk abin da ya tashi hankalin manzon Allah to ba sa son sa. Kuma za su iya yin ɗaukan duk matakin da ya kamata akan wanda ya bata manzon Allah. Ko ta kai ga masu kashe shi.
رواه النسائي بسند جيد.
Al-Imam An-Nasa'i rawaito wannan hadisi da sanadi ingantacce kyakkyawa.
والله أعلم.
Wallahu a'la wa alam. Alhamdulillah. Amana.